Rikici ya ɓarke tsakanin Umar Weather da wani ɗan masana'antar TikTok. Dr. Usaini ya ragargaji Sudais IB da ɗan ƙwaƙur. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin wasu manya-manyan 'yan TikTok, a ciki dai har da wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan ɓangaren siyasar jihar Zamfara, wato Umar Weather ya fito, inda rikici dai ya ɓarke da shi da wani ɗan masana'antar TikTok, inda ɗan masana'antar TikTok ɗin yake zagin wani ɗan majalisa ko kuma dai wani sanata a cikin jihar Zamfara, inda yake magana akan cewar duk baburan da yake raba mutane fa tsofaffi ne, sannan kuma su Umar Weather da Bana su ne 'yan midiyan jihar Zamfara, to bai kamata dai su fito su dinga tallata abin da ba a ba da su a sababbi ba sai a tsofaffi. To akan hakan ne dai shi ma dai Umar Weza ya fito a fusace, inda yake magana akan cewar gaskiya fa wannan dan masana'antar TikTok din ba shi da ilimi. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga faifan bidiyon Umar Weza ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
To Malam Umar Waida, yau ka yi kuskure tamkar Umar Waida, ka yi kuskure akan bawan Allah da kake magana. Ina kallon wannan bidiyo na Malam Umar Waida, ina jin nauyinka fiye da irin da kake tsammani. Ka yi kuskure akan wannan bawan Allah da kake magana akan yana so ya haɗa kan matasa, ka yi kuskure. Nan gashi nan courtesy call ne muka kai gidan shi, yau ya kai wata 7 a matsayin shi senator mu. Har yanzu courtesy call ba kira mu ba. Na farko. Na biyu, nan garin da
Chairman Mar, duk wanda bai ji kunyan hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyan jefar da shi ba. Chairman Mar, tunda har ka iya tuɓe wannan rigar ka fito ka kira sunan ubangidanmu karara, ka kafe hoto na karara kai magana, amma mu ba cin mutuncin ka zamu ba. Chairman Mar, ka fito kana maganan cewa kun ɗinka bunjima wa Senator Kaka Shehu. A cikin bunjiman da hula da yake kai fa sunan Ali Dalori ne fa, Ali Bolori, sunan Ali Bolori gashi nan zahiri, shi kansa Ali Bolori ya saka irin wannan bunjiman. Chairman Mar, mu bar maganar ma siyasa a gefe. Menene aikin senator? Menene aikin chairman? Menene aikin gwamna? Gwamna bai dora maka kwamishina ba, kwamishina na transport? Gwamna bai baka kwamishina na youth and support ba? Gwamna bai dora kowane kwamishinoni a wurinsa ba? Shin kana tunanin cewa gwamna ne zai zo ya dafa maka ko kuma ya zo ya yi wannan abun? Abin da nake so da kai, Chairman Mar, idan za ka yi magana a karan kanka, ka fara cire Bostra ta aje ta a gefe tukuna. Mu mun sani a cikin ƙungiyar Bostra da kake magana akwai mutanen kirki. Mu mun sani a cikin ƙungiyar Bostra da kake magana akwai mutane da suka san ciwon kansu kuma wanda suke son ci gaban al'umma. Nan waɗannan matasan ka guda biyu da aka kama su, ba su za ka fara tunanin hanya ta ya za ka fidda su ba. Har zuwa yanzu kana yin irin abubuwa da zai ƙara saka wa'innan matasan ka a cikin problem. Idan baka da mata da yara, waɗannan yaran suna da mata da yara, Chairman Mar. Sannan na yi imani da Allah, duk lokacin da ka fito kai magana da sunan Bostra, wallahi ba ƙungiyar Bostra bane take saka ka, wallahi ba ƙungiyar Bostra bane take saka ka, Chairman Mar. Kaka Shehu ne zai zo ya ce maka gashi zai karɓa maka haƙƙinka, bayan gwamnan jihar Borno ya ɗora maka kwamishina, bayan gwamnan jihar Borno ya ɗora shugabannin wakilai na union union. Chairman, yaushe ka tura takardanka protocol naka zuwa wurin Kaka Shehu, ta shiga hannun Kaka Shehu, bai kira ka ba? Duk abin da za mu yi, mu fara tunawa da Ubangiji kamin mu zo mu yi wannan abin. Chairman Mar, duk abu da kake yi, na tabbatar da cewa a cikin kashi 100 na 'yan ƙungiyar Bosira, kashi 90 ba sa jin daɗin abin da kake. Ku 'yan ƙungiyar Bosira, kun taba ganin bayis naku ya fito yi wannan abu? Ku 'yan ƙungiyar Bosira, kun taba ganin shi kogin so da yake hannu ya fito yi wannan abubuwan? Ya kamata ku fara ɗaukan matakin gaggawa akan Chairman Mar. Chairman Mar, ka fito gaggawa ka janye waɗannan kalaman nan naka. Wallahi ba dan ma ka samu Kaka Shehu mutum ne mai imani, mai addini da ya san ya kamata ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wannan zancen ake ba. Allah sa mu dace, Allah rufa mana asiri duniya da lahira. Da farko dai, Chairman Mar, in ma baka san aikin sanata ba, aikin sanata na farko shine oversight and investigation, wato sa ido da kuma bincike akan al'umma da kuma bincike akan abubuwa da dama. Sannan na biyu shine lawmaking. In ma baka san menene lawmaking ba, Chairman Mar, a sa wa ƙasa doka. So kai ka sani, na sani, senatoci suna da daman da za su iya taruwa su soke shugaban ƙasa in dai bayan abin da ya kamata. Sannan aikin sanata shine idan senatan ku ya ga gwamnatin tarayya ta ba da wani abu ma jihohi ba a kawo jiharsa da kuma inda yake wakilta ba, to senata yana da daman da zai tashi ya je ya fighting a kanku, ya ƙwace muku haƙƙinku, ya kawo muku. Shin a cikin abubuwa da na lissafa maka kaɗan daga cikinsu, ka ji maganar Keke NAPEP a ciki?
In za ka yi abinka kai karan kanka a matsayinka na Chairman Mar, Kaka Shehu bai zona da kai ba, sai ka kawo Kaka Shehu dalilin da yasa bai zona da kai ba. Shin kama Kaka Shehu aiki? Shin akwai alkawarin da kun zona kun yi da Kaka Shehu bai cika maka ba ne? Shin ko kuma Kaka Shehu ya maka alkawari bai cika maka ba? Jama'a, ya kamata a ce Chairman Mar, mu musulmai ne, ba komai ba ne za mu iya fitowa mu giya ba tare da muna da hujja akai ba. Bostra Tricycle Riders da kake magana association, mu kanmu ba irin wahala da ba mu sha mata ba. Sannan wannan magana da kai, na yi imani da Allah ba da yawun yan ƙungiyar Keke NAPEP, wato Bostra Tricycle Riders ba. Na yi imani da Allah ba yawun Vice a cikin su. Vice mutumina ne, babu yadda za a yi Vice ya fito ya yi irin abin da kai wannan, babu shi. Bayan ba wannan abun ba ne a gaban Bostra yanzu. Kai ka san menene yake gaban Bostra. Inda amana, Bostra bai kuma kamata ka kawo sunanta a cikin wannan abun ba, bayan Bostra tana da abu a gabanta. Sannan kana maganan cewa kana da voters card a hannu, kana da voters card a hannu, ba za ku zaɓe Kaka Shehu ba idan zaɓe dawo. Kai kake ba da zaɓe? Kai kake ba da kujera? Allah ya ce fa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah ya faɗa, ba Chairman Mar ba, ba Umar Weda ba. Ka fahimci wannan maganar. Allah ne yake badawa. Ka riƙe ƙuri'arka, ka riƙe komanka, ka zona. Idan Allah ya ce Barista Kaka Shehu ne a sama, wallahi ko ana ha maza ko ana ha mata, wallahi sai ya zona. Dalili ko nan shine a faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in al'umman duniyar nan gabaki ɗaya sun taru don su amfanar da kai da wani abu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su isa su amfanar da kai da komai ba. In kuma al'umman duniyar nan suka taru don su cutar da kai, wallahi ba su sai su cutar da kai ba, bayan abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara. Mu mun yarda da Allah, muna buƙata daga wurin Allah, muna tare da Barista Kaka Shehu. Mu yan halak ne. Ni na san abin da Barista Kaka Shehu ya mun. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tsarin ka Barista Kaka Shehu shine tsarin mu. Duk wanda ya ce zai tsallake mana titi, sai mun gwada masa yadda ake gudu da mota akan titi. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Dr. Usaini ya ragargaji Sudes IB da ɗan Kwakur bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke trending na wannan shahararren malamin nan, wato Dr. Usaini Kano. Ya fito ya ragargaji wa'annan yara ƙwara biyu wanda suka addabi shafukan sada zumunta na TikTok a yanzu, inda suke rigima tsakaninsu, inda da Sudes Ibrahim da kuma ɗan Kwakur, inda dai kowanne daga cikinsu dai yana ƙirƙiran content ne. Amma dai duk wanda ya san shi Sudes ya san shi yana yin abubuwa ne kamar G-Fresh Kano State Material, domin kuwa yana haɗa ko kuma dai yana yin wasu abubuwa yanda ka san G-Fresh Kano State Material. To akan haka ne dai shi dai ɗan Kwakur ɗin ya fito yake ta magana, inda har dai ta kai ta kawo sun fara faɗa a tsakaninsu. To yanzu dai malamai sun fara shiga maganar, inda muka hangi wannan shahararren malamin nan, wato Dr. Usaini Kano, ya fito yana kira ga iyayen yaran nan da a ƙwace wayoyin nan da suke yin wannan abubuwa da su, sannan kuma fa a hana su, sannan a kai su makaranta, domin ko fa wannan duk rashin zuwa makaranta ne cewarsa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Nasiha ce zuwa ga iyayen waɗannan yara wanda na san kuna ganin su cikin kwanakin nan a social media. Muna fatan 'yan uwa za a tura saƙon nan zuwa ga iyayen waɗannan yara domin mu yanke musu hanzari. Kun san kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaskutu anil batil. Annabi Muhammad baya shiru idan ya ga ɓarna. Shi sa ce mana man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Shi sa ko da jahilan musulmi da wawayenmu na arewa za su ce wannan ai baƙin ciki ne, hasada ce, yara sun fara ɗaukaka, sun zama waye, content creator kuke cewa ko menene, wai yanzu za a fara ba su tallika iyayensu su samu kuɗi, da kwaɗayayyun iyaye irin wannan. To ku sani kuna demolish ɗin future ɗin yaranku, mustaqbal ɗinsu kuke rugujewa. Kuma wannan wasa sai kai ne sakin, wato sakai na kashi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an tambaye ku akan kiwo amana da aka ba ku. Ba fa kawai ku ba yara abinci ba ne, ku sai musu kaya ba, ku tura su islamiyya ko boko shine kawai amana ba. Akhlaq. Wannan social media manya ma muna fama da su. Ku duba duk abin da kuka gani G Fresh lalatacce ɗan iska yana wato supporting ɗin abun, to wannan abun ka san ba mai kyau ba ne. Da shi da wannan karyan matar tasa haka suke ɗauko wannan yaron suna cewa ɗansu ne, suna zuga shi. Su kuma iyayen yaron, in dai saƙon da ya je muku, to mun yanke muku hanzari, ko da mun je gaban Allah ranar alkiyama ba ku da hujja.
Wannan mutane da suna yaban su, suna goyon bayan su, ba mutanen arziki ba ne. Liking da following da tara followers da tunanin neman abin duniya, wallahi tallahi babu abin da zai amfane ku face zai sa ku cikin nadama da kuma cutar rayuwar wannan yaro ƙarami. Ga sunan garɗa-garɗa, ƙartawa da balagaggun mata, ga sunan sun ratattake. Muna ta musu nasiha, amma kullum suna ƙin rashin ji da irin iskancinsu. Amma yau kuma a zo a ce ga ƙananan yara irin wannan, ku bar su suna iskanci. Duk irin wannan baɗala da ake a social media, ya kamata a ce ku rufa wa kanku asiri, ku dakatar da yaran nan daga fitowa social media suna irin wannan abu. Ku duba age ɗinsu yanzu, me kuke tunanin suka girma za su zama? Eh, yau shi wannan fasiki G Fresh so yake wai ya promoting ɗin wannan yaron, domin duk abin da ya gani na ɓarna so yake ya gani ga wani abokin ɓarna shi ma. To da haka mun gaya muku wannan gaskiya ce, ya rage naku ko ku ɗauka ko kar ku ɗauka, amma in kun ƙi ji ba kwa ƙi gani ba, in kun gani ba kwa ga da kyau ba. Matuƙar ko ba su suka ci gaba, akwai ranar nadama za ta zo a lokacin da kuma nadama ba ta amfane ku ba. Kafin a je ake gyara, ba bayan an je ba. Ko za ku ce mana 'yan sa ido masu shiga abin da ba ruwanku, kun cika magana da sauransu, ku faɗa. Annabi ne ya kasance la yaskutu anil batil. Haka duk abin da muka gani na ɓarna za mu yi magana, mutum ya ɗauka ko kai ya ɗauka, ba abin da ya shafe mu. Mu dai almuhimmu ɗan uwa, taimakon da ku yi saƙon ya je masa. Allah ka tara mu a cikin lada. Allah Ubangiji ka tsaye da mu akan abin da Allah yake so, ba abin da al'umma suke so ba.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan labarun suka ƙare, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda rikici ya ɓarke tsakanin Umar Weza da wani ɗan masana'antar TikTok, bayan da wani ɗan masana'antar TikTok ya fito yake zagin wani sanata a jihar Zamfara, inda yake magana akan cewa shi wannan sanata fa bai san me yake yi ba, domin kuwa ya je ya ɗauko wasu tsofaffin baburan a daidaita sahu yana rabawa mutanen Zamfara domin wasu dogara da kansu. Gaskiya wannan fa ba abu ne mai alkhairi ba, ko kuma dai dama sai an doshi zaɓe ya kusa sannan sai a fito a dinga rabawa. To a kan hakan ne dai Umar Weza ya fito ya mayar masa da zazzafan martani, inda yake masa kira ga cewar fa ya kamata ya koma makaranta, domin kuwa ai duk wani ɗan siyasa baya kawo abubuwa sababbi ya raba. Sannan kun ga yadda Dr. Usaini Kano ya ragargaji Sudais Ibrahim da kuma ɗan Kwakur bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan, wato Dr. Usaini Kano, ya fito a yau inda ya ragargaji wa'annan yara da suka addabi shafukan sada zumunta na TikTok, inda dai dukansu dai kowa dai ya sani Sudes da ɗan Kwakur fa suna wani rikici ne, bayan da dai shi Sudes yake magana yanda kasan G-Fresh Kano State Material. To aka hakan ne dai ɗan Kwakur ya fito yake magana akan cewar gaskiya ya kamata Sudes ya koma makaranta. To akan hakan ne dai gaba ɗaya dai Dr. Usaini Kano ya yi kan mai uwa da wabi, inda ya kira da iyayen Sudes da kuma ɗan Kwakur da su mayar da 'ya'yansu makaranta, domin kuwa fa duk wannan rashin zuwa makaranta ne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.